Dama haka Allah ya gini duniya da addininsa. Duniyan nan baki ɗayanta gata ne na masu imani, amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai da ya ɗora su a kayin mizani kafin su kai cimma duniya ɗin. Ƙa'ida ne na Allah subhanahu wa ta'ala, in dai ka ce ka yi imani kafin ka tsallake ko ina, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce ahasiban nasu an yutraku.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah madaukakin sarki ya ce shin yanzu mutane suna zaton cewa kawai su ce sun yi imani a bar su sakaka, wa hum la yuftanuna, cewa su ba za a jarabe su ba, ba za a fitine su ba? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda ya ce ya yi imani to ya shirya karɓan jarrabawa daga wajen Ubangiji. Wannan jarrabawan to kuma ba ita ce kaskanci ba, mataki ne wadda ɗan adam zai cimma nasarar duniya da lahira. Allah ce ba kanku ne farau ba, wala ƙarfatan alladhina min qablihim. Ubangiji ya ce haƙiƙa mun fitini, mun jarrabi waɗanda suke kafin muminan yau ɗin. Ubangiji ya yi haka ne fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, don Ubangiji ya sani, sani na bayyanawa a fili, shi daman ya sani, amma ya bayyana su a fili a gane su suwaye ne suka yi imani na gaskiya. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana masu imanin ƙarya. Ke sa a wani gun Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa wala nabluwannakum hatta na'lama.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah subhanahu wata'ala ce wala nabluwannakum, haƙiƙa za mu jarrabe ku jarrabawa na umurni da hani. Wayannan jarrabawan shine mizani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum, har mu bayyana suwaye ne masu yin ƙoƙari don biyo Allah biyayya cikin ku. Sannan wa nablu akhbarakum, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za mu ci gaba da jarraba ku har mu jarrabi labarukanku. Kowanne daga cikinku yana da labari na jarrabawa, in ma ya zan ya yi wa Allah biyayya, in ma ya zan ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan duka jarrabawoyi ne wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanar da ɗan adam. A wani gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa am hasibtum an tadkhulul janna.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah subhanahu wa ta'ala ce am hasibtum an tadkhulul janna, shin zato kuke yi cewa za ku shiga aljanna haka kawai? Walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, tun misalin waɗanda suke kafin ku ai ya riga ya zo muku irin waɗannan misalai ɗin. Me ya faru da su? Masadhumul ba'sa'u wad-darra, tsanani da talauci da wahalhalu ya shafe su, wad-darra'u da cututtuka duk sun shafe su saboda yi wa Allah biyayya. Masadhumul ba'sa'u wad-darra hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'a, har sai da manzon wancan zamanin da waɗanda suka yi imani da shi suna ganin su ne na Allah, jarrabawa sai da ta kai jarrabawa suke tunani Mata nasrullah, domin abin ya kai su makura, don a sanar da kai idan kai imani ba cewa za ka yi ni ɗan gatan Allah ba ne, komi ba abin da zai same ni, duk abin da nake so a duniya zan samu, jarrabawa ba za ta zo ba. A'a, ana gaya maka waɗanda suka yi imani ma kafin ka, to fa ga matakan da suka tsallake kafin yau ka ji ana yabonsu. Suka ce mata nasrullah, yaushe taimakon Allah kan zai zo? Ba wai suna shakka ba ne, amma tsananin ne ya kai tsanani, ana so a nuna mana girman kaiwa wahalar da suka shiga. Allah ce ala inna nasrallahi qarib. Ku saurara, taimakon Ubangiji tana nan kusa. Shi daman Allah sai ya jarraba ka, ya kai ka kan boda, ya ga yaya za ka yi. To anan ake gane masu imani na gaskiya da kuma waɗanda suke masu imani na ƙarya. Domin duniyar ma gabaki ɗaya ai ta masu imani ne, amma ka kalli rayuwar annabawa tun daga kayan annabi Adam alaihi salatu wassalam, ba wani annabi da aka zo ana wasa shi don ya samu daraja saboda dukiyar da yake da shi a duniya. Annabawa sun samu kima ne da daraja saboda saƙon da suka zo da shi daga gurin Allah, a bautatawa Allah da tauhidi, kada a yi masa shirka. To wannan matakin sai ka kalli annabawa sun rayu cikin wahala da jarrabawa, haka waɗanda suka biyo bayansu suka rayu cikin wahala da jarrabawa, amma daga ƙarshe me yake faruwa? Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba su nasara. In ana karanta tarihin su sai kaga kana sha'awar ina ma da kai ne wane, amma inda ka kalli tarihin wataƙila ba za ka iya jure wahalar da suka jure kafin suka zo wannan matsaya ba. To kai ma a matsayinka na mai imani, kafin ka kai wani matsaya da Ubangiji subhanahu wata'ala zai kai a yabe ka, to sai ka tsallake irin wannan. Mu kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa. Annabi ya zo jarrabawan farko ya taso ma maraya tukunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka jarrabi ƙasar Makka da wahala da yunwa, sai da babbansa Abu Talib ya bashi shawara, ya ce je ka gurin waccar mata 'yar kasuwa da take ba da jari, ka je mana ka samu jari, ka ɗan yi fatauci ko za mu samu sauƙin rayuwa. Dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu Nana Khadija, ita kuma ta bashi amana, ta tura shi da yaran gidanta. Lokacin da suka dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ya fara bayyana cikin mu'ujizozinsa na kasuwanci da irin ribar da ya ci. Kaga kenan wannan ana nuna maka manzon Allah ya yi ta kiwo a kayin duwatsun Makka ba dan komi ba, dan ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri. Ya yi kiwo a biya shi, ya yi kiwo a biya shi, a haka ya tashi. Idan ka kalli sabon da suka zo suka yi imani tare da shi, haka suka zauna cikin wahala da wannan kunci din. Akwai Mus'ab dan Umair, saurayi ne matashi wanda abin koyi ne gare mu. Idan mun kalli tarihin Mus'ab dan Umair, gidansu akwai arziki da dukiya. Wannan arziki da dukiyan bai rufe mai ido ba. Mus'ab dan Umair ya zaɓi zama musulmi. Aka kuntata masa, aka kai shi makura a gida, aka ƙwace duk wani jin daɗi da yake da shi. Mus'ab dan Umair lokacin da wakilan mutanen Madina suka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tattauna, bayan komawansu suka ce a tura musu mai karantarwa. Manzan farko wadda manzan Allah ya tura zuwa garin Madina shine Mus'ab dan Umair. Yaje yana karantar da su fiqihu, yana karantar da su alqur'ani, yana bin gida gida gida, yana musuluntar da mutane. Wannan hali da Mus'ab ya shiga saboda ya karɓi musulunci, Mus'ab daga gatan nan sai da ya dawo wato abin nunawa wajen talauci da shiga kunci, saboda musulunci suna cikin wannan yanayi, musulmai suna cikin yanayin kunci. Har Allah ya sa aka yi hijira aka dawo garin Madina. Mus'ab dan Umair Allah ya jarrabe shi ranar da aka yi yaƙin Uhud yana riƙe da tutar musulmi. Ana wannan yaƙin yana riƙe da tuta, wani kafir ya zo sare hannunsa na dama wadda tutar take riƙe. Mus'ab ya sake ya kama ta da hannun dama yana karanta wannan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Lokacin da aka sare hannunsa, abin da yake karantawa ƙarfafan kansa yake yi, yana ƙarfafan wayanda suke tare da shi cikin musulmi, yana ɓata wa kafurai rai, yana cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Wannan manzo da kuke kallo, Annabi Muhammad ɗin nan, manzo ne shi kamar yadda wasu manzanni suka zo suka wuce kafinsa, ba shi ne Allah abun bauta ba. Yana karantarwa, yana nuna cewa a fa'in mata au qutilan qalabtum ala aqabikum. Shin annabin, idan annabi ya rasu ko kuma aka kashe shi, shin yanzu ku za ku juya baya a kayin dugadigan ku sauran musulmi? Za ku juya baya? Wannan kafirin ya sake ɗauko wannan takwabin ya sake sare hannun Mus'ab ɗan Umair na dama na hagu. Mus'ab ya sake karanta wannan aya, ya rungume wannan tutan a ƙirjinsa da damatsunsa guda biyu, yana rungume da tutan. Wannan kafirin ya sake kwanto, ya samu mashi a hannunsa, ya caka a ƙirjin Mus'ab ɗan Umair. A nan ne tutan ta faɗi. Abdurrahmanul Jauzi, Allah ya mai rahama, a cikin Sifatu Safwa ya kawo labarin cewa sai wani mala'ika ya ɗauki suran Mus'ab ɗan Umair sai ya riƙe tutan. Lokacin da ya riƙe tutan, ana cikin gwabzawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Mus'ab a cikin hargutsi, sai yana cewa ya Mus'ab taqaddam, ya kai Mus'ab taho gurinmu. Annabi bai san an kashe Mus'ab ɗan Umair ba. Sai wannan mala'ika sai ya juyo ya ce lastu bi Mus'ab, ya ce ba ni ne Mus'ab ba fa. Annabi sai ya gane cewa wayannan mala'iku ‘yan kawo gudumawa ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an gama yaƙi, yana tafiya a cikin fili, ya zo kan gawan Mus'ab ɗan Umair ya gan shi a kwance. Da ya gan shi a kwance sai ya karanta wannan aya, minal mu'minina rijal.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karanta wannan aya, minal mu'minina rijal, cikin mu'minai akwai wa'ansu mazaje, akwai wa'ansu tawaga na maza da mata, sadaqu ma ahadullah alai, sun gaskanta wa Allah alƙawarin da suka masa, domin sun yi alƙawari, sun yi ciniki da Allah. Allah ya ce yana da aljanna, su kuma su biya shi da ransu da dukiyarsu. Inna Allah ashtara minal mu'minin.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya yi tallen kayan sayarwansa mai tsadan gaske, ita ce gidan aljanna. Ya ce ga aljanna ta, kadara ta mafi tsada, ina masu saye? Sai muminai suka ɗaga hannu suka ce Allah za mu saya. Menene abun sayan? Shine Allah ce inna Allah ashtara minal mu'minin amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna. Anfusahum wa amwalahum. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ciniki da muminai, ya sayar musu aljanna, su kuma suka ba shi ransu da dukiyoyinsu. Aka gama wannan ciniki ta aljanna. To a wannan guri shine minal mu'minina sadaqu ma ahadullah alai. Cikin muminai akwai wanda sun gaskanta wa Allah alkawarin da suka ɗaukaka masa. Sun ɗauki alkawari, sun ba da ransu, sun ba da dukiyarsu domin ɗaga addinin Allah. Sai ce faminhum man qada nahbahu, cikin muminai ɗin nan akwai wadda buƙatarsa ta biya, ya cika ba abinsa bashi har an cire ransa, kamar irin wannan wanda yake kwance kenan yanzu, Mus'ab ɗan Umair. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai wanda suke jira, Sun cika na Ubangiji, yanzu suna jira Ubangiji ya cika nasa, yanzu ya ɗauki rayuwarsu ya tura su gidan aljanna. Domin duk wanda ya mutu yanzu a kwance a nan ɗan aljanna ne. Ran da Mus'ab ya rasu, an zo binne shi. Kun san zamanin su suna ɗaura gyauto da mayafi, wannan shine shi yasa zaka ji duk wanda ya mutu ba a ma canja masa tufafi, haka kawai za a sanya shi da abin da ke jikinsa. To Mus'ab saboda talaucinsa bayi da isasshen tufan da za a binne shi da shi a wannan rana. Amma ku dubi tarihin gidansu, masu arziki ne, ya haƙura da arzikin zai bautata wa Allah cikin kunci. To a wanda lokacin da aka zo binne shi, dan wannan mayafin da ke jikinsa, in an rufe kansa sai kafarsa ya bayyana, in an rufe kafarsa sai kansa ya bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a samu ciyawan iskir a ɗebo a ƙarisa a rufe sauran inda bai bayyana ba. Haka aka binne Mus'ab dan Umair, dan gidan masu arziki, amma dan ya zabi addini ya haƙura da kunci da wahalar rayuwa. Shine Khabbab ibn al-Arat yake ba da labarin, yake cewa mun yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ladan mu na gurin Allah, cikin mu akwai waɗanda ba su samu ladan abin da suka yi a duniya ba, cikin su akwai Mus'ab dan Umair. Ranan da aka kashe shi an zo binne shi, idan mun ja sama mun rufe sai ƙasa ya bayyana, in mun rufe ƙasa sai sama ya bayyana. Manzo Allah ce ku haɗa da ciyawa a rufe shi, domin shi bai ci komi ba. Amma akwai Utuba ɗan Gazwan, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin yana gwamnan Basara, yana kutuba a kayan mimbari, yake cewa walaƙad ra'aytuni sabi'a sab'atin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace wata rana na ganni ni ne na cikon mutane bakwai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace malana ta'amun illa waraqu shajar, ba mu da wani abinci sai ganyen bishiya, shi muke yaga muke ci a wancan lokaci. Kamar yadda Sadu dan Abi Waqas yake cewa ana awwalu arab rama bisamin fi sabilillah. Yace ni ne farkon balarabin da na ja kifiya na sake saboda yaƙi don jihadi don ɗaga kalmar Allah. Yace kunna na gazu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, mun kasance muna zuwa yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana cewa malana min ta'am, ba mu da wani abun da muke ci illa waraqu shajar, sai dai ganyen bishiya. Yace wa in kana haduna la yadau, in ɗayan mu ya zo zai yi kashi, la yadau kamar tadau shatu malahu khil aw khalqun, zaka ga ya je yayi kashi kamar yadda dabbobi suke kashi, ganyen yake kashi saboda wahalar da suka rayu. Amma a wannan kutuba, Utuba dan Gazwan yake cewa an wayi gari yau ni ne gwamna, na tsinci tufafi a wancan zamanin. Yace sai na tsinci tufafi na raba ta guda biyu, sai na ba Sa'ad dan Malik rabi, na daura rabi saboda talauci. Yau gashi yana gwamna, ni ina gwamna. Shi yasa yake cewa inni a'udhu billahi an ara fi nafsi aziman wa inda Allahi sagira. Yace ina roƙon Allah kar in ji cewa ni wani ne, amma a gun Allah ina banza. Domin yau sun zama gwamnoni, to wajibi su bautata wa Allah kamar yadda suka bautata wa Allah a wancan kunci din. Alkawarin Allah ne dama in kun yi wa Allah biyayya lokacin da ku gama shan wahalan, to kuma ya alkawarin mallaka muku duniya. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaqad katabna fi zabur, haƙiƙa mun rubuta a cikin littafi. Az-zabur jam'i ne, na kira ne, guda ɗaya ne, mufrad ne, amma ana nufin kutub ne. Littattafan annabawan da suka gabata, kowane annabi an rubuta a cikin littafinsa. Min ba'di zikiri, bayan wa'azuzzuka da aka yi, a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza. To bayan wa'annan hukunce-hukuncen an kawo wani hukunci cewa annal arda yarisuha ibadiyas salihun, cewa ƙasan nan da kuke kallo bayin musalihai na gari su za su gaje ta. Amma da fa kun gan su cikin kaskanci da walakanci, har manzon Allah sai da aka kore shi ya hijira, saboda ana ga su ba kowa ba ne, ba su da dukiya, ba su da sarauta. Amma Allah ya yi alkawari zai gadar musu da ƙasa. Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wannan alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi alkawari ga waɗanda suka yi imani cikin ku suka yi aiki nagari, alkawarin da ya yi musu cewa la yastakhlifannahum fil ardi, zai ba su kalifancin bayan ƙasa, zai jagorantar da su a bayan ƙasa, arzikin ƙasa za ta zamo a hannunsu, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya kalifantar da waɗanda suke kafin su da suka yi wa Allah biyayya, Allah ya mallaka musu duniya. To kuma yau in kun yi wa Allah biyayya, Allah zai mallaka muku duniya bayan kuncin da kuke ciki. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, Allah zai tabbatar musu addinin sunan wadda Allah ya yarda da shi ne, shine musulunci. Zai ba su dama su aiwatar da addinin, su yi aiki na musulunci a duk inda suke so ba tare da tsoro ba. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma zai canja musu bayan tsoro da suke ciki na cewa suna cikin tsangwama da talauci da rashin ƙarfi, Ubangiji zai canja musu daga wancan tsoro ya juya musu ta dawo amincin Allah subhanahu wataala. Ya buduna ni, to ga siffansu, Allah ce suna bautata mini, la yushrikuna bi shay'a, ba sa hada ni da komi wajen bauta. Ashe kenan mutum ba zai taba zamowa dan gatan Allah ba sai ya nisanci shirka. Mutum ya nisanci shirka, ya yi tauhidi, ya nisanci bidiya, ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Uqbatu dan Amr, Allah ya kara masa yadda, al-Ansari, ya ce lamma nazalat ayatu sadaqa, ya ce lokacin da ayar sadaka ta sauka, ya ce kunna nuhamilu ala zuhurina. Ayar sadaka ta sauka, suna cikin wahala da talauci, an ce a yi sadaka, su kuma talauci ya dame su, ba su iya sadaka. Ya ce sai muka yanke wa kanmu shawara, kunna nuhamilu ala zuhurina, ya ce wallahi da ko muke zuwa mu yi. Idan sun je sun yi dako, sai su zo su kawo fi sabilillahi. Ku duba wa'yancan matasan wancan zamani, irin aikin da suka yi wa addinin musulunci, ya ƴan uwa musulmi. Amma ku duba rayuwarsu bata ƙare ba sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka musu duniya baki ɗaya. Saboda haka ƴan uwa, duk wanda yake so ya zauna lafiya a duniya, ya yi tauhidi, ya nisanci shirka. Duk wanda yake so ya zauna lafiya a duniya, ya yi sunna, ya nisanci bidi'a, kuma ya dage ya zamo jajirtaccen musulmi. Ku duba cewa musulmi ba a san shi a kwance ba, shi yasa gidan Hizba suka ce in kana Hizba sai ka samu abun yi. Ba a son ragon maza, ba a son ci ma zaune, kowa ya nemi abun yi, domin musulman farko da wannan jaruntar suka daga musulunci, yau muka same shi. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙarfafi zukatanmu, mu kwaikwayi wayancan limaman farko domin mu zamo abun gwada misali a ƙarshe. Da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya albarka a wannan kamfin da aka gabatar. Shugabanni da suka tsara, muna yi musu addu'a, Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka musu. Duk waɗanda suka ba da haɗin kai muka taho aka taru aka yi wannan aiki, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana sakayya da gidan aljanna ta Firdausi, kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.